Uwar gabatarwa. Malami ne da yake muhadara a wannan mumbari mai albarka tsawon shekaru da za mu iya cewa 30 a wannan mumbari. Kuma a yanzu limami na masallacin Juma'a na Uqbatu bin Nafi', ya shiga wata ƙaramar hukumar Gwale, kuma ɗan gwagwarmaya ne da ake tafiyar da abubuwa na harkokin addinin Musulunci tare da shi. Zan roƙe shi gabato da jagorantar wannan muhadara. Allah gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode Allah, barkanmu da shan ruwa. Alhamdulillah, wannan maudu'i wanda za a tattauna, alhamdulillah, magana ce ta wato matakan ko matsayin tarbiyyar ruhi. Idan an ce ruhi, abin da ya kamata kawai kila in faɗa a kansa shine cewa shine ke gudanar da rayuwar mutum baki ɗaya. Domin ruhi, duk da dai wato malamai na ilimin wannan ɓangare sun yi ta bayanin menene bambanci tsakanin ruhi da zuciya da wacece da wacece ɗin da ake ta magana. Amma dai in ka ɗauke shi a dunkule ta irin wannan yanayin, sai mu ce shi ruhi shine kamar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa inna fil jasadi mudghatun idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu wa hiya al-qalb. Wato zuciya kenan. So yadda za a inganta zuciya ta yi nagarta, ta rinka ba wa gaban jiki da sassan jiki umarni suna yin aiki na ƙwarai. To wannan shi ake cewa tarbiyyar ruhi. Don haka za mu sa rai insha Allah ta'ala cikin wannan jawabi za mu fahimci me yaya ake tarbiyyantar da ruhi, kuma ta ina ake farawa, sannan kuma idan ruhi ya tarbiyyantu me yake zamantowa sakamakon tarbiyyar ga jiki, wanda kuma da ƙarshe shine yake bayuwa zuwa ga abin da mutum zai samu dacewa a duniya da lahira insha Allah. A malam da zai gabatar da jawabi, a Sheikh Malam Abdullahi Salihu Aikawa, a shugaban matasa 'yan gwagwarmaya farfaɗo da harkokin addinin Musulunci na ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami, ƙungiyarmu. To Allah Ubangiji ya taimaka masa, Allah ya jagorance shi, Allah Ubangiji ya saki harshensa, ya tabbatar da abin da zai faɗa mana mai zama to mu samu mu amfana, mu kuma ɗauka mu yi amfani da shi. A kan kula da sunna.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi waɗanda muke tare a cikin wannan ɗaki mai albarka da kuma masu kallonmu ta hanyoyin sadarwa ko masu jinmu, na gabatar da sallama irin ta addinin Musulunci gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, da farko muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya arzuta mu da ganin kewayowar wannan wata mai alfarma na Ramadan. Kuma muna ƙara godiya gare shi cikin falalarsa da ya sanya mu muka kawo zuwa wannan rana, kuma muna fatan dukkanin ibadu da musulmi muka gabatar ko muke cikin gabatarwa a wannan wata mai alfarma su zama karɓaɓɓu a wajen Allah, ya kuma sanya mu cikin bayinsa da yake ‘yantawa a wannan wata mai alfarma. To bayan haka, a wannan rana, kamar yadda aka gabatar cewa za mu tattauna akan abin da ya shafi matsayin tarbiyyar ruhi.
Musulunci. To ba shakka, kamar yadda mai gabatarwa Sheikh Malam Nuru Adam Galadanci ya faɗa cewa shi ruhi kamar shi ne rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Abinda ya yi mutum ɓangarori biyu ne ta janibin tarbiyya, za a ga akwai gangar jiki, akwai kuma ruhi, wanda su ne suke haɗuwa, kuma shi ruhi shi yake ba da rayuwa a cikin gangar jiki ɗin. To ba shakka malaman tarbiyya suna da maganganu masu yawa game da ruhi, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa. Akan ce da shi ruhu, ko a ce nafsu, ko a ce ƙalbu, ko kuma a ce aƙalu. Sai dai kawai bambance-bambance da ke tsakaninsu daidai da matakan da kowanne ya hau na tarbiyya. To amma ba za mu shiga falsafofi na malaman tarbiyya ba. Abinda zai fi mana sauƙi kai tsaye shine mu tafi zuwa ga asali. Ba shakka ita tarbiyya, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ƙoƙari ne na a canja shi wannan ruhi daga halin da ya shiga na gurɓata zuwa wani hali wanda yake shine mafi kyau, mafi inganci. Kamar yadda ya karanto mana hadisi na ma'aiki alaihi salatu wassalamu cewa ita wannan zuciya da take tare da mu, ita ce in ta gyaru dukkanin jiki zai gyaru, idan kuma ta lalace to dukkanin jiki ma zai lalace. Don haka to gyaranta ta zama ta dace da shari'a, abin da shari'a take so, ta zama mai biyayya da miƙa wuya ga umarnin Allah. To wannan shine ake kira tarbiyya. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya gaya mana cewa, wato, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah subhanahu wa ta'ala a dunkule ya gaya mana ko ya yi rantsuwa da cewa Allah yana rantsuwa da wato ainihin rai da kuma yadda ya halicce ta, wato abin da ya ƙunsa a cikinta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya nuna mana cewa ran mutum tana da wato waɗansu halaye waɗanda suke buƙatar a yi la'akari da su. Don haka Allah ta'ala ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mata ita rai, ko ya kimsa mata, ko ya nuna mata hanya wacce take ingantacciya, ita ce hanyar da Allah ya yarda da ita, kuma ya nuna mata hanyar da take ta ɓarna. Don haka an shiryar da ita ko ta bi daidai ko kuma ta karkace. Amma sai Allah ta'ala ya ce haƙiƙa wato wanda ya tsarkake zuciyarsa, to wannan shi ne wanda ya rabauta, wanda kuma ya gurɓata ta da saɓon Allah ko da kafirci, to wannan shi ne wanda ya taɓe. Don haka a wannan aya za mu fahimci zukata iri biyu ne, akwai nagartattu, akwai kuma gurɓatattu. Kuma ita nagartar ko gurɓatar tana iya zuwa ne daidai da yadda mai zuciyar ya tsaya. In ya dage akan tafarkin Allah, to zuciyarsa za ta zama tsarkakakkiya.
Idan kuma ya yi sakaci, ya yi rauni, to zuciyarsa za ta rinjaye shi. Idan mun duba, za mu kalli wasu daga cikin maganganu na manyan malamai waɗanda aka san su a fage na wato ainihin gyaran zuciya. Su ne manyan bayin Allah waɗanda aka fi saninsu da sufaye, wanda kamar yadda aka sani, malamai masana sun nuna mana wato cuta iri biyu, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya faɗa a cikin littafinsa Ɗibbin Nabawi, shine akwai mardul kalbi, akwai mardul jasdi, wato cuta wacce take ta zuciya, akwai kuma cuta wacce take ta jiki, wanda ita cutar jiki ana neman masananta su ne likitoci wanda aka fi sani, wanda suke duba lafiyar jikin ɗan adam. Amma ita rai ko zuciya, ita ma tana da nata likitocin wanda su ne masana a kanta. Su ba ƙwayoyi suke bayarwa a sha ko allura ba, akwai sinadaran da suke bayarwa wanda yake wannan sinadari shine zai magance cututtukan. Da haka za mu ga a cikin manyan bayin Allah akwai Sheikh Junaidu, wanda ake ce masa Sayyidu Ɗa'ifati, wato shugaban wannan jama'a wadda take ta ba da kulawa wajen gyaran zukatan bayi domin su mai da su zuwa ga Allah, ya zama wato ainihin sun sami kyakkyawar rayuwa ta arziki a duniya, kuma sun koma ga Allah sun sami kyakkyawar rayuwa wato ta hanyar shiga rahamar Allah. To abinda shi Imamu Junaidu yake cewa shine yana so ya nuna mana matakai da za a bi a gyara zuciya. To abubuwa ne guda biyu. Na farko ice, da farko ya nuna mana yake cewa at-turuqu kulluha masdudatun ala al-khalqi illa ala man iktafa ala asarir rasuli sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wata hanya da za a bi, duk hanyoyi gaba ɗayansu a kulle suke, a rufe suke, ba za su iya ɓullewa da mutum zuwa ga wato dacewa ba, sai wanda i biyo tafarki ko gurabu wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka. Wato sai an bi ƙadamin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya cimma nasara a komai. Shi isa wani malami yake cewa, ya Rasulallah, anta babullahi, wato ya ma'aikin Allah, kai ƙofa ce ta Allah, man atahu min gairika la yadkhulu, duk wanda izo wajen Allah amma ya ƙi biyowa ta hanyar ka, to ba zai samu shiga ba, zai samu shiga ba. Don haka Imamu Junaidu a nan abin da yake nuna mana shine cewa matakin farko na gyaran zuciya shine a bi hanyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. In ba nan aka bi ba, to za a samu matsala. Abu na biyu da ke so ya nuna mana shine cewa man lam yahfazil qur'ana wa yaktubu al-hadisa la yuqtada bihi fi hadha al-amr, li'anna ilmuna muqayyadun bil kitabi was sunnah. Imam Junaid yake cewa wato duk mutumin da bai kiyaye ko ya haddace Alƙur'ani ba, ba haddacewa kawai ba, ya fahimci Ƙur'ani kuma bai rubuta hadisi ba, ba rubuta hadisi kawai ba, Wato fahimtar hadisin, ya ce to la yuqtada bihi fi hadha al-amr, kar a kuskura ai koyi da shi a cikin wannan al'amari namu, shine a matsayinsa na shugaban masu gyaran zuciya. To duk wanda yake da'awar sufantaka idan bai san Alƙur'ani da sunna ba, to wannan ya ce ba za a yi koyi da shi ba. Yace li'anna ilmana, saboda wannan ilimin namu, maganar sufanci, muqayyadun bil kitabi was sunna, wato an ɗaure shi ne da Alƙur'ani, ya taƙaitu ne ga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da Imam Junaidi yake ce mana, shi wannan ruhi in dai ana so a gyara shi, to sai a koma cikin Alƙur'ani, sai a koma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne za a samu magani, a nan kuma waraka take. Amma duk wasu kame-kame, to wannan ba zai iya fitar da mutum ba. Wannan a maganar Imamu Junaidi kenan. Sai maganar wani shi ma babban sufi, Abu Sulaiman Darani, yake cewa, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa wato a laqad hammamtu an as'ala Allah ta'ala an yakfini ma'unatan nisa'i, summa qultu kayfa yajuzu li an as'ala Allah hadha wa lam yas'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa lam as'alhu, summa inna Allah ta'ala kafani ma'unatan nisa'i hatta la ubali a istaqbalatni imra'atun aw ha'idun. Abu Sulaiman Darani yake cewa, yana cikin manyan sufaye, sai yake cewa wata rana na yi nufin, na yi niyyar zan roƙi Allah subhanahu wa ta'ala don ya ɗauke min duk wata sha'awa da duk wata alaƙa da mata, saboda kawai ya samu damar miƙe ƙafa wajen bin Allah, ba shi da wata mas'uliya ta iyali. To sai ya tunano cewa, ah, to ya za a yi a ce wannan ya halasta a wajena, alhali ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu bai roƙi Allah irin wannan buƙatar ba? To ya za a yi ni ya halasta ni in roƙi Allah irin wannan? Ice sai na fasa wannan addu'a. Da haka a ƙarshe da na fasa wannan addu'ar, sai kuma kawai na ji Allah ya biya min buƙatata. Sai mace ta zama a wajena idan ta fuskanto ni, da ita da garu duk ɗaya ne a wajena, ba ni da wani sha'awa ko buƙata zuwa gare ta. Saboda me? Babban darasi a cikin nan shine al-iqtida'u bir rasul sallallahu alaihi wasallam. Niyyarsa cewa zai roƙi Allah wata mas'ala, sai ya ga cewa, ah, to ya dace ya roƙi Allah irin wannan mas'alar, alhali ga manzon Allah ya fi shi kusanci da Allah da son zama kusa da Allah, amma shi bai roƙi cewa Allah ya ɗauke mar wannan sha'awar ba. Idan ya yi haka, kamar bai yi ladabi ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan koyi da ma'aiki alaihi salatu wassalam da fifita shi, sai ya sa ya samu Allah ya biya mar wannan buƙatar. A Abul Hasan Shazali, Allah ya ƙara masa rahama, yana cewa lam tudman lana al-ismata fil kashfi, innama duminat lana al-ismatu fil kitabi was sunna. Mu sufaye masu ƙoƙarin gyara zukata, Allah bai amince mana, bai lamince mana cewa mu ma'asumai ba ne, saboda tsarkin da muke da shi, saboda tsarkakar da muka tace zuciyarmu, wannan ba a mai da mu ma'asumai ba. Balantana a ce duk abin da muka faɗa shari'a ne, ko kuma duk abin da muka faɗa dole a yi ba. Ice a'a, amma Allah ya sa mana isma ne a cikin littafinsa mai tsarki da kuma sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam.
Duk wannan bayan Allah suna ƙoƙarin mai da mu akan cewa matakan tarbiyya na ruhi to shine a koma zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda suke da isma. Duk abin da ka ɗauko a cikinsu, to ka ɗauko nagartaccen abu wanda Allah iya yarda da shi. Amma duk wanda za ka dogara da shi, komai tsarkinsa, to ana iya samun kuskure a cikin al'amarinsa. Don haka Allah ya ji kan Malam Ibrahim Abubakar Sheikh Ramadan, ɗaya daga cikin manyan malumanmu a wannan gari mai albarka.
Amin.
Allah ka jaddada masa rahama.
Amin.
Kullum a makarantar Shababul Murattal yakan yawaita maimaita mana wani baiti cewa la taqtadi man zalat shari'atahu walau ataka bi anba'in min Allah. Cewa duk sanda kake so kai koyi da wani mutum wanda kake gani yana da bawan Allah ne, to ka dakata ka kalli wato ainihin yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Ai ma'ana kada ka yi kuskura kai koyi da mutumin da manzalar shari'ata, wanda wato ainihin tafarkin da yake bi ya kauce tafarkin shari'a, wato mutum ne wanda yake aikata laifuffuka. Ice walau ataka bi anba'in min Allah, ko da za ka ga ya hau sama kana kallo har ka daina ganinsa, daga baya ya dawo ma ya zo ya ce ya kawo maka takarda ya ce gashi wannan daga Allah ya karɓo ta, ya ce to kakai koyi da shi, wannan ba abin koyi ba ne. Saboda me? Duk wanda ya sauka daga kan doron Alƙur'ani da doron sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba za a yi koyi da shi ba. Shi sa a cikin malamai na ƙarshe waɗanda suke dukkaninsu sufaye ne, za mu kawo magana Shehu Ahmad Tijjani rahmatullahi alaihi. Shi ma abin da yake cewa, idza sami'ta anni shay'an fazinuhu bi shar'i fama wafaqa fa khuzhu wa ma khalafa fatruku. Duk abin da ka ji an ce ni na faɗa, ni na faɗa, to abin da nake so da kai, ka je ka auna wannan maganar da shari'a, shine ka auna ta da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idan wannan maganar kaga ta hau kan mizanin Qur'ani da sunna, bai wurgi da ita ba, ko ba su yi wurgi da wannan magana ba, to ka yadda ni na faɗa. Amma idan ta saba da Alƙur'ani ko ta saba da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ka ajiye, ƙarya ake mu, ba magana ta bace. Akwai wani abu da na taɓa jin wani babban malami yana karatu, sai na ji ya faɗa, sai na ji yana cewa a idan kana bin Batijjani bashi, to kai ƙoƙari ka lallaɓa shi ya biya ka, ka lallaɓa shi ya biya ka, saboda idan bai biya ka ba ma, to ko an je lahira ba abin da za a yi, Shehu ya ɗauke masa. Wallahi al'azimi, da kunne na naji, babban malami ne, ba wanda bai san shi ba a nan, amma abin ya ban mamaki. To kaga irin wannan shine abin da shi Shehu Ahmad Tijjani yake cewa, idza sami'tu anni shay'an fazinuhu bishari. In aka ce ni na faɗa abu, to auna shi da shari'a. Idan ya dace da shari'a, to ni na faɗa. In ya saba ma shari'a, kai wurgi da shi, ba magana ta bace. Ba yadda za a yi Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi wannan magana, saboda ta saba ma shari'a. Bashi a ce in mutum bai biya ba ma an ɗauke masa. Abinda muka san girman bashi, Annabi alaihi salatu wassalamu, sahabbansa in suka rasu a farkon musulunci, duk wanda aka kawo ya masalla sai ya tambaya ana bin sa bashi. In aka ce i, zai ce to akwai abin da za a biya ma?
In babu, ya ce akwai wanda zai ɗau nauyi, in ba a samu ba ya ce to ku yi wa mamacin ku sallah. Amma a ce wai Shehu ya ɗauke ma wannan magana, an yi wa Shehu Ahmad Tijjani ƙarya, ba gaskiya ba ce. To irin waɗannan hanyoyi da matakai